الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘Yan musulmi na cikin wannan gari, garin Girabshi, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Wamako, muna muku sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko dai ina farin cikin shaida mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a wannan gari domin gabatar da wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta addinin Musulunci, ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna. Yan uwa musulmi, abin alkhairi ya shigo cikin garin Girabshi, abu ne wanda sai wanda Allah ya zaɓa. Ƙananan hukumomi da ke jihar Sokoto yawa gare su, amma sai Allah ya zaɓi wannan karan a garin Girabshi za a zo a yi shi ƙarƙashin ƙaramar hukumar muke ta Wamakko. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka ga baki ɗaya. Kamar yadda muka sani, mun taho wannan gari ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu, shugaban majalisar malamai, a Sheikh Al-Imam Umar Mai Dan Mashagari, yana nan tare da mu cikin yardar Allah. Akarmakallahu, mu ne maka barka da zuwa. A tare da shi akwai Sheikh Usman Abubakar Baliyo, yana nan tare da mu a cikin wannan gurin wannan wa'azi. Akwai Sheikh Abdulrahman Sani Mai Tawul, sai an gan shi tukunna sannan za a yi magana. Allah ya samu dace. Bayan shi akwai Sheikh Al-Imam Khamis Muhammad Fakon Idi, babban limamin masallaci na Juma'a da ke Gwiwa Eka a cikin birnin Sokoto. Allah subhanahu wataala ya saka mana da alkhairi. Bayan sa akwai Dr. Tukur Abubakar Bodinga, shi ma babban limamin masallacin Juma'a. Akwai Malam Muhammadu Sokoto, wanda muka fi sani da Elda, dattijon arziki, dattijon alkhairi. An yi shekaru ana gwagwarmayar addinin Musulunci, har yanzu zuciyar tana nan. Duk garin da za mu tafi wa'azi, to sai dai in ba shi da lafiya, amma da shi ake tafiya. Yau ma muna tare da shi a wannan gari na Girabshi. Allah shi ma wannan dattijo albarka. Bayan haka akwai mataimakin shugaban rundunar 'yan agaji ta jihar Sokoto gaba ɗaya, Alhaji Ishaqa Jibrin, muna nan tare da shi, shi ma ya halarci wannan zama. Akwai Malam Abubakar Usman Ma'aji, ma'ajin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, muna tare da su. Akwai manyan malamai. Duk da haka an samu shugaban ƙungiya na ƙaramar hukumar mulki ta Raba, ya baro Raba, duk da yanayin yadda al'amura suke, ya taho garin Girabshi domin halartar wannan wa'azi. Shine ainihin Malam Muhammad Umar Suleiman, yana nan tare da mu. Allah ya sanya ma rayuwa albarka. Akwai Dr. Murtala Hanafi, babban malami a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari, yana nan tare da mu, kuma shugaban ƙungiya na karamar hukumar Sokoto ta Kudu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. Cikin alarammominmu akwai alaramma Filauri Garba Alkanci, kusan da yawa an san shi. Akwai alaramma Abdullahi Abubakar Wurno. Kai, idan na ce zan tsaya sai na ambata mana yawan malaman da suka zo da alarammomi, to abin zai ɗauki lokaci. Tare da fatan Allah ya mana jagoranci. A bayan haka, ina son mu sani cewa akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu wanda zai zo ya gabatar mana da kalimatu tayyiba, a Doktor Tukur Abubakar Bodinga.
A tare da shi akwai Alaramma Filauri Garba Alkanci, zai zo ya karanta mana wasu ayoyi. Amma kafin alaramma ya fara, ina son mu san cewa Dr. Tukur Abubakar Bodinga ɗalibi ne wanda cikin yardar Allah ya ƙare karatu a Jami'atul Islamiyya da ke Madinatul Munawwara. Rashin lokaci, da da lokaci da za mu bashi lokaci na musamman ya samu awa guda yana sanar da mu wasu ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma cikin iko Allah, insha Allah zai zo ya ɗan gabatar mana da kalimatu tayyiba kafin mu gabatar da sauran malamai.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
ما شاء الله على ربنا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا منها يا رب العالمين. ‘Yan uwa musulmi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, mai rahama mai jin ƙai, wanda cikin rahamarsa da ƙudurarsa ya arzita mu da haɗuwa a wannan gari mai albarka na Girabshi a daidai wannan lokaci, ba don komai ba sai don abin da ya shahi tunatar da kawunan mu akan abin da ya shahi addinin Musulunci. Domin shi addinin Musulunci addini ne na nasiha, addinu an-nasihatu. Addinin Musulunci addini ne na nasiha. Sa'an nan nasihan nan ana yin ta ne da Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka a 'yan uwa musulmi na wannan gari mai albarka, da mu da muka haɗu a nan duka, wato wannan addini namu muna haɗuwa ne domin mu taimaka ma juna, mu tunatar da juna, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce, "Fadhakkir."
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ce ka tunatar, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin tunatarwa tana amfanin muminai. Na ana magana da Annabi, amma al'ibratu bi umumin lafzi la bi hususi sabab. Shi Alƙur'ani in ya zo yana game hukunci ga kowa, na kasancewa tunatarwan nan tana, waton ana buƙatar kowane musulmi ya tunatar. Don haka addinin Musulunci ya tanadi wannan. Akan haka nake so in tunatar da kaina da 'yan uwa musulmai akan wasu abubuwa guda biyu ƙarƙashin abin da ya shahi aƙida. Domin ita aƙida idan ta gyaru, to shi kenan Musulunci ya samu. Domin buniyal Islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadun Rasulullah. An gina Musulunci akan abubuwa guda biyar. Na farko daga ciki shine shaida babu abin da ya cancanta a bautata ma face Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzonsa ne. Don shi ne wannan kalima ta shahada ita ce rukuni na farko daga cikin abin da ya shahi wato abin da aka gina musulunci a kansa, wanda yake idan ta samu, to musulunci saura biyowa ɗaya ne zai yi. Don shi na Shehu Abdullahi Gwandu a cikin Minanul Mannan yake cewa: "Wa afdalul ulumi aslud dini wa fadluhu tazharu yawmad dini." Mafificin ilmomi duka shine tauhidi. Idan tauhidi ya samu, walillahi alhamdu wal minna. Idan bai samu ba, sallarka, azuminka, zakkarka, hajjinka ba su amfani. Dole sai an samu yin imani da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara samuwa. To don shi ne malamai suka himmantu game da abin da ya shahi karantar da aƙida, domin sai ta samu sannan sauran rukunna za su kasance karɓaɓɓi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don shi ne malamai suka yi rubuce-rubuce akan abin da ya shahi aƙida da kuma abin da ya shahi nawaqidul Islam, domin a san da su, a yi aiki da su, domin idan musuluncin nan naka ya tarwace, ya lalace, sadar da zumuntarka, sallarka, azuminka ba za su yi amfani ba. Akan haka akwai wasu aƙidodi guda biyu waɗanda ya kamata a nabbahar da al'umma a kansu, wanda yake yana ɗaya daga cikin abin da aƙida ta musulunci ke magana a kai. Na farko, aƙida ta abin da ya shahi Shi'a Isna Ashariya, wadda yake Shi'a aƙida ce wadda ta saba ma karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aƙida ce wadda yake tana wato abin da ya shahi inkari na abin da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka zo da shi. Aƙida ce wadda idan ka santa haka take, idan baka santa ba haka take, tana inkari ma da Alƙur'ani. Ƙur'ani wannan da Allah maɗaukakin sarki ya saukan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد.
Allah ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Gaba da bayan Alƙur'ani babu inda kuskure zai samu a cikin Alƙur'ani. Cikakke ne, kammalalle ne. Wa inna kitaballahi awsaqu shafi'in wa aghna ghana'an wahiban mutafaddila wa khairu jalisin la yamallu hadisuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula wa haythu al-fata yarta'u fi zulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila hunalika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi zirwati al-izzi ishtala. Haza huwa al-Qur'an. Alƙur'ani wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawali da babu wanda zai iya canza shi. Yau idan ka so ka canza aya a cikin Suratul Fatiha, ɗan ɗanka jariri zai cewa, "Baba, ba haka nan yake ba, ga wada Allah ya ce." Haka ne ko ba haka ba? Don haka Alƙur'ani cikakke ne, amma wannan aƙida ɗin idan ka karanci littafansu, akwai wani littafi da ake ce ma wato littafi wanda ke bayani akan wato inkarin wannan Alƙur'ani ɗin, wanda yake ɗaya daga cikin manya-manyan malamansu ya sami shi suna Faslul Khitab fi Isbati Tahrifi Kitabi Rabbil Arbab. Haka ya sami littafin suna, wanda a ciki ya yi bayanin cewa wannan Alƙur'anin da ke gare mu ba cikakke ba ne. Don shi na Ibn Hazm Az-Zahiri yake cewa, wa amma da'awahum anna ar-rafidata qalu bi tahrifil Qur'an farrafidatu laysu min al-muslimin. Ibn Hazm yake cewa game da cewa ai Kiristoci ne suke yin raddi, suke cewa, a to ai littafin ga naku da aka saukan muku, ai ba mu ɗai abba mu yarda da shi ba, ba mu ɗai a muke musunsa ba, duk da cikinku akwai waɗanda ya zamana suna musun cikarsa da kammalarsa, su ne Rafidawa. To shine Ibn Hazm ke cewa wa amma da'awahum, amma riya wadda suke yi, Annar rafida ta qalu bi tahrifil Qur'an, rafida sun ce Alqur'ani bai cika ba. To fal rafidatu laysu minal muslimin, ɗan shi'a ba su cikin musulmai. Haka Ibn Hazm ya ce a zahiri, ba ni ba. Ibn Hazm a zahiri haka ya ce. Don haka littafin Allah cikakke ne idan kana karatu. Kuma uzurin da za mu yi al'umma musulmi, su kan wasu 'yan shi'ar da a ciki ba su san wannan gubabba da ke ciki, ba su san da ita ba. Don shi ne ko shi musulunci yake son ka yi nasiha, ka tunatar. Idan ka kawo magana, sai mutum ya je ya bincika maganan nan haka nan take ko ba haka nan take ba. Don haka duk wanda ya yi itikadin cewa Alkur'ani ya samu naƙas, to ya sani bai yarda da Allah subhanahu wa ta'ala ba, abin da ya sabkar ga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma da haka nan zai fita musulunci. Haka daga cikin aƙida wadda suke da ita shine sabbu sahaba, sabbu sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suna zagin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaramma, Allah yana cewa laqad radiyallahu anil mu'minin.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Allah ce laqad, lamu taukid, laqad da kuma qad ta taukidi ita ma, ko kuma in ce lamul qasmi wa harfu taukid. Laqad, ko ba ka jin larabci ka san akwai ƙarfafawa a cikin wannan maganar. Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minin, haƙiƙa Allah ya yarda da muminai. Wannan lokacin da Alƙur'ani na sauka, wa'anni ne muminan? Sahabbai. To Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, lokacin da suke maka mubaya a ƙarƙashin itanya. Fa alima ma fi qulubihim, Allah ya sa abin da ke cikin zukatansu. Don haka wannan ayat ta tabbatar da ni, ta tabbatar da sahabbai bayan Allah ne waɗanda suke makusanta ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka alarama, Allah maɗaukin sarki na ce a cikin wata aya, Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله.
Na'am.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Tarahum.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه. يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Muhallu shahida a cikin wannan aya, ya ‘yan uwa musulmi, Allah ce Muhammadu Rasulullah, Muhammadu manzon Allah ne. Akwai wanda bai yarda ba? Muhammadu manzon Allah ne bi nassin min Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce Muhammadu manzon Allah ne. Ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffar, wayanda ke tare da shi masu tsanani ne ga kafirai, amma ruhama bainahum, masu tausayawa ne tsakaninsu. Muhallu shahida a nan, shin wayannan da a tare da annabi Muhammadu Kai na kai ɗan Shi'a na yanzu, kai da kake ganin kanka tsarkakakke, kai ne?
A'a.
Kai ne?
A'a.
Mu ne da annan?
A'a.
Sahabban Annabi ne waɗannan da kake zagi, su ne fa waɗanda Allah maɗaukakin sarki ke magana a nan: wa man asdaqu min Allah hadisa wa man asdaqu min Allah qila. Wane ne ya kai Allah faɗar gaskiya? Babu wani wanda ya kai Allah maɗaukakin sarki faɗar gaskiya. Ya faɗa, ya tsarkake su. Don shi na wani malaminmu a jami'a ta Musulunci, a ustazu doktor, waton a Zarbani, yake cewa waton Allah maɗaukakin sarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun tsalkake sahabbai, don haka sahabbai ba sa buƙatar tsalkakewa wani. Haka nan wani malaminmu Sheikh Matsar Zaharani, wanda ya yi kitabu Ilmun Rijal, haka yake cewa a cikin littafin na Ilmun Rijal, yake cewa lokacin da ya zo yana magana akan abin da ya shahi adalci na masu ruwaito hadisai, yake cewa da ya kawo wajen sahabbai, ya ce babu buƙatar ni sai na yi magana game da sahabban Annabi, domin su suna da shaidu daga Allah da manzon Allah. Sheikh Matsaru Zaharani a cikin littafinsa Ilmun Rijal yake faɗar haka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la tasubbu ashabi, فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل جبل أحد ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفا. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku zagi sahabbaina, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa. Duk abin da Annabi zai faɗa wahayi ne, baya faɗin magana da son rayuwarsa. Ya san wasu 'yan baya za su zo waɗanda ke da walbugudu da bakosani da jan hasada ga zukatansu game da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine ya yi tahaziri, ya tsoratar, ya ce: la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina, fa wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wannan da rayuwata take ga hannunsa, law anfaqa ahadukum misla jabal Uhudin, da a ce ɗayanku ya ciyar da kwatancin abin da ya girman dutsen Uhudu, zahaban kuma dun na zinari, ma balaga mudda ahadihim wala nasifa, ko alama baka cimma ƙurar ɗaya daga cikinsu. Shi wannan ma'ana ke nufi, ba za ka cimma ƙurar ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. To don haka fa ma za alaika illa an tatarahama ala sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai aƙida ta taƙiyya, akwai aƙida ta waton suka ga mata na sahabbai, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman Aisha, da Allah ta tabbata a gare ta. Alqadi Iyad a cikin littafinsa Ashifa'u bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan waton ka soki ko ka yi inkarin waton barrantarsuwar da aka yi ma Aisha, to ka fita musulunci. Alarama, za ka tuno ayoyin da sun ka tsalkake ta?
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Alarama, inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa alhabisuna lil habisat.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Muhallu shahida a nan, Allah maɗaukakin sarki ya barrantar da Aisha daga abin da ake tuhumtarta da shi. Kuma Imamu Malik a cikin Muwaɗɗa ya kawo wannan ruwaya mai tsawo. Sahihu Imamul Buhari a cikin Sahihul Buhari ya kawo ruwayan mai tsawo a cikin babi na taimama ko kitabu tayammum. Ya yi magana akan abin da ya faru ga Sayyidatuna Aisha, yarda Allah ta tabbata a gare ta, har ya zamana cewa Annabi ya ce a dakata har Allah ya saukar da wahayi. Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wahayi, ya barrantar da Aisha daga abin da ake tuma, amma su 'yan Shi'a har yanzu tumata suka yi akan haka nan. Bal ma sai ka ga a nan yankin nan na ƙasan nan tamu, wasu wurare idan suka yi bukunkunan su, har da akuya suka saye ko tunkiya, suna ja suna cewa ita ce. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nas'alullah salamata wal afiya.
Amin.
Al'ummar musulmi, shubuha ta biyu, ka a diran mini ban karkashe ba, da nike so in yi magana a kanta, akan abin da ya shahi shubuha ta Alƙur'ani. Akwai wasu mutane da ke kiran kansu ƙur'aniyun, wayanda su hasbuna ma fi kitabillah, abin da ya zo cikin Alƙur'ani ya wadatar da mu, babu ruwansu da abin da ya shahi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah maɗaukakin sarki yana cewa: wa ma atakumur rasul.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah ce abin da ni zo muku da shi ku riƙe shi, abin da ni hane ku ku hannu da gare sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi nasa yana cewa, fi ma ma'anar hadis, kada mallaman hadisi su diran min su ce ban kawo shi da ma'ana ba, ban kawo shi da lafazinsa ba. Ya halatta a kawo hadisi bil ma'ana, ya juzu bittifaq. Akwai hadisai da yawa cikin Buhari waɗanda riwayatul hadisi bil ma'ana ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la alfayanna ahadukum muttaki'an ala arikatihi yaqulu ma sami'na fi kitabillahi akhazna, ala inni utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada in kuskura in ji wani ya yi zama irin na sarakuna, shine wai babba, ya ce abin da ke cikin Alkur'ani kawai ya yarda da shi, bai yarda da abin da ke cikin sunnan Annabi ba. Ya ce ku saurara, hakika an bani Alkur'ani kuma an bani wani abu tare da Alkur'ani, shine sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, yanzu don Allah bari in tambaye ku, yanzu duk da Magana Jari Ce da Abubakar Imam ya rubuta, ai na ga idan ka zo makarantar boko, idan an ka zo, ai Hausa ka ce, ko ba da Hausa ake ba? Magana Jari Ce ba da Hausa yake ba? Amma na ga mallamin Hausa aka sawa ya karanta ma yare ya musu bayanin abin da Abubakar Imam ke nufi. Fama baluka bi qaulillahi subhanahu wa ta'ala, fa huwa amassu hajatin ila man yubayyinuhu wa yashrahuhu. Shine ya cancanta a samu wanda zai bayanin sa ya sharhinsa. Wane ne shi? Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ya cancanta da ya yi bayani, domin shi aka saukan ma Alƙur'ani. Da aka saukan mishi Alƙur'ani, sai ya yi bayanin yadda yake.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ce mun saukar da wannan littafi gare ka ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam domin ka yi bayaninsa ga mutane. Bari na ba mu misali a nan. Duk larabcin ka wai kuma wanda ka wagga magana ba tukururu ne nan, ɗan ƙasar Najeriya ne, ba Balarabe ba ne. Wani yi wai shi masussuka? Kai da ji tun nan duniya Allah ya sussuke shi. Tun nan duniya Allah ya sussuke shi.
Kai baka ko baya da tarihin ma yin karatu a ƙasashen Larabawa, baka da tarihin yin karatu a ƙasashen Larabawa, ba can aka haihe ka ba, baka iya larabcin gaba, hawan ƙaho na kai mishi. Ga Balarabe a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aya ta sabka: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Sai wannan sahabin ya fahimci hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad, sai ya ɗauki zare fari da zare baki. Shi ku tuna ga uwa ta ya sha mamma na larabci, kuma tun lokacin da larabci na larabci, ba yanzu da ya gurɓata ba da kake ja ana dayar shino inta washilonak. Sannan fusha ce za ka ji idan mawaƙi na wannan lokacin yana waƙa, larabci na tahiya: wa in tas'aluni bin nisa'i fa innani khabirun bi adwa'in nisa'i tabibu, idza shaba rasul mar'i aw qalla maluhu falaysa lahu fi wuddihinna nasibu, yuridna sara'a al mali haythu alimnahu wa sharha shababi indahunna ajibu. Ko ka ji wani ya ce: a Fatima mahalan ba'da hadha tadalluli, wa in kunti qad azma'ati sarmi fa ajmili, agarraki minni anna hubbaki qatili, wa annaki mahama ta'muru alqalba yaf'ali, wa ma zarafat aynaki illa litadrabi bi sahamayki fi a'shari qalbin muqattali, wa baydati hijri la yuramu hiba'uha, tamatta'tu min lahwin biha ghayra mi'jali, tajawaztu ahrasan wa ahwala ma'asharin alayya hirasun law yushiruna maktali. To amma a lokaci ɗaya wanda ya samu musu-musun lokacin da larabci na tashi, ya fahimci ya ɗauki zare baƙi da zare fari ya sa ƙarƙashin hilonsa har sai sun bayyana, sannan zai bari ci abinci. Sai Annabi ya ce mishi ba haka na ake nufi ba, kai nan balaga ce aka yi. Balagatul kalami fi tatabuqi bi muqtada al-hali ma at-tawafuqi, wa man lahu malakatul kalami baligu ya ahi, ila akhir ma qala sha'ir. Sai ya zamana cewa Annabi ya yi mishi bayanin abin da ake nufi. To kai in Balarabe ya ɗauki haka aka yi mishi bayani ya gane, to yoshe wani batukurere wanda annan ƙasa Hausa, wanda ko ya koyi larabcin ga koyo ne na yi, ba asalin Balarabin ba ne, ya to ya ce muna a'a, hasbuna ma fil Qur'an, abin da ke cikin Alqur'ani ya ishe mu, nas'alullah salamata wal afiya. Don haka sai Annabi ya yi bayanin ana nufin haske zaren nan fari, ka yi ta cin abinci, ka yi ta cin abinci, hasken alfijiri ya rarrabe da baƙi na dare wanda aka kamanta da zare fari da zare baƙi. Allah maɗaukakin sarki a cikin wata aya yana cewa yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim min as-sawa'iqi hadar al-maut, suna san yatsa asabi. Annabi sai ya zo ya fassara ya ce a nan anamul ake nuhi, dan nan saman nan kawai. Don haka sai an yi bayani na littafin Allah, sa'an nan za a gane shi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gyara muna aƙidodinmu, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah shi kare muna Sokoto, shi kare muna Najeriya baki ɗaya. Haza wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum.
Ya haɗa su suka taimaka masa kuma addinin Musulunci har ya kawo inda kake. In kuma ka gangaro ka ce wai ku waɗannan sai Ƙur'ani kare, malam yana ta magana ƙur'aniyun, ƙur'aniyun, ƙur'aniyun. Wannan yare ne, kalma ce ta 'yan Madina. Kawai in zaka fita ka ce 'yan Kala Kato, ita ce kawai maganar. Eh, 'yan Kala Kato su ake magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. In ka ce sai abin da ka gani cikin Alƙur'ani, shin wa aka saukan ma da Alƙur'ani?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da harshen shi na Larabci, Larabawa ne ke kewaye da shi, amma sai sun zo gurinsa su ce, "Ya Rasulallah, aya ta guri kaza, kalma ta guri kaza, me ake nufi?" Sai manzon Allah ya fassara musu. Balle kai tukururu bakin mutum, kamar yadda malam ya faɗa. To kana yin sallah, kana yin ruku'u, kana yin sujada, duk abin da ke cikin ruku'u da abin da ke cikin sujada, ina ka same shi cikin Alkur'ani? In zakka za ka bayar, Allah ya ce ka bayar da zakka, ina aka kawo jinsin abubuwan da za ka bayar da yawan abubuwan da ya kamata a karkasa? Duk Alkur'ani bai kawo ba, manzon Allah shi ya fassara wannan abun. Allah subhanahu wataala ya shirye da mu. Jama'a, aqidar Kala Kato ta riga ta rushe jama'a. In wanda ya yarda ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya samu dace. Insha Allah, malam yana cikin karatu, mun samu halartar akwai Malam Abdullahi Usman, akwai Malam Ibrahim Sani, shugaba.